وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki bisa sake haɗa mu da a wannan yammaci na ranar Talata. A yau nawa ga watan Dhulhijja? 20, na'am, 28 ga watan Dhulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24, in ban kuskure ba ko? Ga watan biyar shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine zamanmu na 21 a jerin gwanan karatun da muke na wannan littafi na Arba'una Hadith a wannan masallaci na Masjidul Bukhari da ke wannan unguwa ta Tudun Maliki. A yau za mu tashi akan hadisi na 11, hadisin da ke magana akan wara'u da kuma barin shubuha, alwara wa tarku shuba. Malam yake cewa shafi na 80 daidai. An Abi Muhammadin al-Hasan ibn Ali sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa raihanati radiyallahu anhu qala: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك كو يريبك، ورواية يريب أفصح، ko dai ka ce yaribuka ko yuribuka, akwai ruwaye guda biyu, amma yaribuka ya fi kaiwa makura kamar yadda za mu ji. Da ma yaribuka ila ma la yaribuk, ka bar abin da ke sa ka kokwanto, ka nufaci abin da baya sa ka kokwanto a cikin lamarin duniya da lahira. Rawahu Nasa'i wa Tirmidhi, Imam Nasa'i da Tirmidhi suka fitar da shi. Wa qala Tirmidhi hasanu sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. To wannan hadisi da za mu je shine hadisi na goma sha ainihin wato na 11. An Abi Muhammad, daga Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali, shine Al-Hasan dan Ali, sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce sibt, jika na wajen ya mace. Idan aka ce hafid, jika na wajen ɗa namiji. An gane? Kaga ai jikan Annabi ne Al-Hasan ko? Saboda ɗa ne ga Nana Fatima, Nana Fatima kuma ya ce ga ainihin wato Muhammadu sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa. Wa raihanatihi, kuma ɗan lelansa, radiyallahu an, Allah ya yadda da shi, ƙala ya ce, hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me na kiyaye? Ga wannan jumlar da na kiyaye ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce, da'na yuribuka ila ma la yuribuk, ka bar dukkanin wani abin da ke sa ka kokonto, ko dai ya ribuka kamar yadda muka faɗa bi fathil ya ko kuma bi dammiha ko yuribuk, duk za mu ji da izinin Allah. Bari mu fara da sharhin Malam Nawawi. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: قوله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك فيه دليل على أن المتقي. Anaku ko in ce a nuskan mu gaba ɗaya za ku ga an sa yanbaghi lahu an ya'kula al-mal alladhi fihi shubha. Haka ne? Ina fata ana tare da ni. To akwai abin da ya kamata a kawo a gurin. Abin da ya kamata ku ya zamo shine la, an gane? Akwai la abin nan, la annafiya. Misali, fihi dalilun ala anna al-muttaqi la yanbaghi lahu an ya'kula al-mal. An gane da kyau? A cikinsa akwai dalili akan annal muttaqi, wanda yake mai taqawa, la yanbaghi lahu an ya'kula al-mal, baya halatta, bai dace a kansa, baya kamace shi ba a ce ya dinga cin dukiya allazi fihi shubha, akwai shubuha a ciki. An gane da kyau? Kaga idan da ba mu sa ladin nan ba sai ya zamo me fihi dalilun ala anna al-muttaqi yanbaghi lahu an ya'kula al-mal alladhi fihi shubha.
Yana da kyau, ya kamata a ce mutum ya dinga cin dukiyar me da akwai shubuha a ciki. To dan Allah, wace ma'ana ce ta fitowa fili? Menene abin da zai dace da tarjamar babin da kuma hadithin? Ya ci dukiyar da akwai shubuha a ciki ko kuma kada ya ci? Tarjaman babin shine alwara, ma'ana tsantseni da kuma barin shubuha. To in za ka yi tsantseni ka bar shubuha, shin ka ci dukiyar da akwai shubuha a cikinta ko kuma kada ka ci? Ban ji ba. Kada ka ci. To kaga ashe lalle a nan akwai kuskuren matsuba'a wanda muka gyara a yanzu, don haka a sa la shine yafi dacewa. Fihi dalilun ala anna al-muttaqi la yanbaghi lahu an ya'kula al-mal. Dalili ne baro-baro dangane da akan mai takawa, la yanbaghi lahu an ya'kula al-mal alladhi fi shubha, bai kamace shi ba a ce ya ci dukiyar da akwai shubuha a cikinta. Ina jin dai kuma mun yi bayani me ake nufi da shubuha a hadisin mu na can baya, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, duk mun yi bayani. Kama yahrumu alaihi aklul haram, kamar yadda yake kuma haramun ne akan mutum ya ci ainihin wato a dukiya ko kuma abu na haram. Wa qad taqaddama, wannan bayani ya riga da ya gabata. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallam, da' ma yaribuk. To kaga wannan shine rashin kamatuwar mutum ɗin a ce ya je ya ci dukiyar da akwai shubuha ko kuma dukiyar da take ta haram. To gaba ta gaba, ila ma la yaribuk, ka nufaci abin da baya saka kokonto. Ay i'dil ila ma la raiba fihi min at-ta'am alladhi yatma'innu bihi al-qalb wa taskunu ilayhi an-nafs, war-ribatu ash-shakk, wa taqaddama al-kalamu ala ash-shubha. Malam ya ce abin da ake nufi ila akan ila ma la yaribu shine ai i'dil ila ma la raiba fihi. An gane ila ma la raiba fihi min at-ta'am, ka bar abin da yake akwai kokonto, ka karkata ka koma zuwa ga abin da yake babu shakka ko kokonto na daga abinci, alladhi yatma'innu bihi al-qalb, wanda zuciya take samun kwanciyar hankali da shi, wa taskunu ilaihi nafs, wanda rai yake samun nutsuwa da shi. War riba, in aka ce riba, ashak ita ce shakka. Akwai shakka da kokwanto, ta baba, mai kyau ne ko mara kyau, halal ne ko ba halal ba ne. An gane da kyau? Shin zan ci ko ba zan? Zuciyarka ba ta gamsu ba, kana ɗarɗar, kana jin za ka yi ko ba za ka yi ba, to ka bar wannan abu. An gane da kyau? Wa taqaddama al-kalamu ala shubha, har wa yau dai bayani ya gabata da a bayani akan shubha. To wannan shine takaitaccen sharhi da Imam Nawawi yayi akan wannan hadisin. Idan muka tsallaka, Malam Ibn Daqiq al-Eid shi kuma ya ce qawluhu yaribuk yurwa bi fathi al-ya'i wa dammiha. Ana hakaitowa, ana rawaitowa da fathil ya, ma'ana yaribuk, wa dammiha, haka kuma da damma yuribuka, kamar yadda na faɗa ko. Wal fathu afsahu wa ashhar, amma yi mata fataha ɗin wannan ya fi kaiwa makora wajen fasaha kuma ya fi shahara. Ma'ana kenan sai mu ce da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Amma da yawa islamiyu ina jin mun karanta an haddatar da mu akan me da ma yuribuka ila ma la yuribuka. To duk ba matsala ba ne, akwai ruwaya akan haka, amma wacce tafi afsah wa ashhar ita ce yaribuk bi fathi alya. Wa yajuzu dam, kamar yadda muka faɗa, mala ya ce ya halatta ita ma ai yuribuka da damma ɗin. Yuqalu, ana cewa rabani shay wa arabani. Idan ka ce rabani shay, yaribuka kenan. Idan ka ce arabani, yuribuka. An gane da kyau? Wa ma'anahu, abin da ake nufi, utruk ma shakkakta fihi, ka bar dukkanin abin da kake shakka da kokonto a kansa, wa'dil ila ma la tashukku fihi, ka koma ga abin da baka shakka a kansa. Fihi hadha raji'un ila ma'na al-hadith as-sadis. Idan za ku iya tunawa, wannan zai koma zuwa ma'anar hadisi na shida wanda yake bayani akan alhalalu baggin wal haramu baggin. An gane da kyau? Wa bainahuma umurun mushtabihat ko mutashabihat.
Wa qad jaa fi hadithin akhar, kuma ya zo a wani hadisi na daban, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yablughu al-abd an yakuna min al-muttaqin hatta yatruka ma la ba'sa bihi makhafata ma bihi ba'sun. Duk da dai wannan hadisin wasu malaman sun raunana shi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi, Imam Al-Albani ya raunana shi cikin Da'iful Jami'. Abinda ma'anar hadisin yake faɗi ko fassararsa shine bawa ba zai zamo daga cikin muttaqai ba, masu taƙawa, hatta ya turuka, har sai ya bar ma la ba'sa bihi, abin da babu laifi in ka aikata shi, makhafata ma bihi ba, tsoron in ka aikata ka samu kure a ciki, ba shine wara'u ba. Duk da malamai wasu raunana shi, to amma an ɗauki ma'anar wara'u an baya wannan. In aka ce alwara'u shine tarku ma la ba'sa bihi makhafata ma bihi ba's. An gane da kyau? To wannan shine tsantseni, tarku ma la ba'sa bihi makhafata ma bihi ba's, kamar abin da babu laifi in ka aikata, amma aikatawan ana ji maka tsoron kada ya ja maka kure, kada ya ja maka matsala, ma'ana shubuha kenan. Duk wanda ya bar shubuha faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, lalle ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Ina fatan fahimta. Wa hadhihi darajatun a'la min dhalik, to wannan daraja ce, matsayi ne wacce take ta kololuwa a cikin haka, ma'ana a cikin babi na wara'u. Malam Uthaymin yake cewa ƙarƙashin wannan hadisin, an Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya komar da mu akan tarjaman rawil hadith, ma'ana wanda ya rawaito wannan hadisin shine wane ne? Kamar yadda muka faɗa, shine jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam Hassan da Husaini ko, wanda yake mafi falala a cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Wa huwa ibn binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi ɗan ɗan ƴar annabi ne, sallallahu ƴar ɗan annabi ce sallallahu alaihi wasallam, wa radiyallahu anhum. Wa huwa afdalul hasanaini, shi ɗan ya fi ɗan uwansa falala. Wane ne ɗan uwan nasa? Husaini. Kun san falala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah Maɗaukakin sarki yakan halitta kuma ya zaɓi, yakan fifici wani akan wani, falalar wane ta fita wane. An gane da kyau? A cikin sahabbai darajarsu wajen suhba, matsayinsu ta sahabbantaka da ƙimarsu da abin da zai shiga na cewa an kankare musu zunubai, abin da suka aikata su ɗin yardaddun Allah ne. Dukkanin wanda kalmar suhba, sahabbantaka ta hau kansa, to yana da tabbacin wannan na radiyallahu anhu maradu an. An gane da kyau? Duk wanda kalmar suhba ya shiga ƙarƙashin wannan ta'arifi, definition na malamai da suka bayar, daga ciki mafi ƙololuwa wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi kuma ya mutu akan haka, sahabi kenan. To da izinin Allah zai shiga ƙarƙashin waɗancan kunzumin ayoyin da suka zo suna ta bayani, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة والأنصار لا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار ko tajri min tahtiha al-anhar zuwa ƙarshe. To dukkanin su za su shiga ƙarƙashin wannan ar-rida wa ta'bid da aka ambata na cewa Allah ya yarda da su kuma za su dawwama a gidan aljanna. An gane da kyau? Da irin su wanda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan cewa ainihin wato Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Wannan rahamar da take a tsakankaninsu, dukkanin wanda ya gaskatu ya cika ainihin wato matsayin zama sahabi ya zama wannan, to yana daga cikin wannan falala ɗin ta bai ɗaya. An gane da kyau? Ko dai ya zo a ɓangaren ansari ne, ko kuma ya zo ɓangaren afwan muhajir ne, ko kuma ansari, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin lil fuqara'il muhajirina Lil fuqara al muhajirina, ban ji ba. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Kaga al muhajiruna kenan. Walladhina tabauhum, walladhina ulaika humus sadiquna walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablu yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. الأنصار كينا. Sannan waɗanda suka biyo su da kyautatawa, kaso na uku, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To abin da nake so na ce a nan shine, yana daga cikin falala duk wanda ya amsa sunansa sahabbai, to duk wannan kunzumin ayoyin falalar sahabbai da yabo da Allah madaukakin sarki ya musu, to zai shiga ainihin wato cikin su. An gane da kyau? Wato wa alima ma fi qulubihim, wa inda yake cewa wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam athna alaihi wa qala, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ibni hadha sayyid, lalle wannan dan nawa jagora ne, shugaba ne. Wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn min almuslimin, kuma sayuslihu Allahu bihi, da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai kawo gyara ta silarsa da shi tsakanin wasu tawaga biyu ko ƙungiya biyu daga cikin musulmi. An gane da kyau? To kaga kenan waɗanda suka yi zara takobi aka yi wannan fitina ta afku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su da cewa minal muslimin, bai ce minal muslimina ko kuma bainal muslimina wal kuffari ba, ko bainal muslimina wal munafiqin, ko bainal muslimina wal murtaddin. A'a, Allah ya ce sa yuslihu Allahu bihi baina fi'ataini minal muslimin, da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai shiryar da, zai gyara wasu ƙungiyoyi biyu, tawaga guda biyu da suka samu rikici a cikin musulmai. Kuma mun gani hakan ta faru. Fa aslaha Allahu bihi bainal fi'atayn almutanazi'atayn hina tanazala 'anil khalifa. Kuma mun gani lokacin da aka fito ana wannan fitina ta afku, ban so na shiga cikinta, ƙarshe me yayi? Sai ya nuna girma da tattako, sai ya sauka daga kan matsayin kalifanci. An gane da kyau? Sai ya sallama shi, ya sallama wa Muawiya bin Abi Sufyan, wanda hakan ya kawo tsaiko, ma'ana ya dakatar da guguwar fitina ƙwarai da gaske. To shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ibni hadha sayyid, ma'ana tanazala anil Muawiya, anil khilafa li Muawiya bin Abi Sufyan, fanala bidhalika as-sada, as-siyada, afwan, fanala bidhalika as-siyada. Da haka sai ya samu wannan jagorancin da wannan babban abu da ya aikata. To wannan shine Al-Hasan, kuma wannan shi ya rawaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ko cewa da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Ibn Uthaymin ya ce cewa utruk alladhi tartabu fihi wa tashukku fihi ila shay'in alladhi la tashukku fihi. Ma'ana ka bar abin da kake kokwanto da shakka, ka nufaci abin da baka da kokwanto da shakka a cikinsa, kamar yadda muka faɗi. Wa hadha yushbihu al-hadith as-sabiq anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi. Duk wannan mun yi aiko, ma'ana yana kama da wancan hadisi na shida da ya gabata. Fallazi yaribuka wa tashukku fihi. To dan haka ka sani da kyau, dukkanin abin da yaribuk yake sa ka kokwanto ko shakka, kake raba ɗayan biyu a kansa, sawa'un kana fi umuri duniya aw fi umuri al-akhirah, wannan abun a cikin al'amuran duniya ne ko kuma a cikin al'amuran lahira ne, Fal ahsan, to abin da yake yafi, an tartaha min, ka huta da wannan abun, wa an tada'ahu hatta la yakun fi nafsika qalaq, ta yanda ba zai zamo kana da qalaqun, ma'ana wata damuwa, wa tirab da jujjuyawar lamari a tattare da kai, fi ma fa'alta wa atait, cikin abin da ka je ka zakewa ka aikatawa ba. An gane da kyau? Abin da ake so a ce a nan shine, wannan hadisi da muke gani hadisi ne da zai hutar da kai malam, hadisi ne da zai baka wata formula ta rayuwa da zai baka ka dinga tafiya kanka a buɗe, kai waye, ba tare da ka samu ɗarɗar ko kana doubting ko kana contemplating akan wannan abin da a'a, ga ka da dai sai ga shi takaitacce, amma yana daga cikin jawami'ul kalim, ma'ana dunkulal kalmomi ne takaitattu, jumla ce takaitacciya, amma da za a buɗe maka sharhin wannan gaba ko in ce gaɓoɓi, da ka sha mamakin yadda malamai za su taɓa alli a ƙarƙashinsa. To dai don haka duk abin da ka ji kana kokwanto, baka gamsu da shi ba, bai gama tabbatuwa a ranka ba, bai gama fito maka fili ba, to wannan abun a duniyance ne ko a lahirance, ma'ana na addini ne, ka bar wannan abun. An gane da kyau? Bari na ƙara kusanto mana da surar. Ka je neman aure, sai ka ga baka gama gamsuwa da wannan yarinyar da ka je ba ko gidan da ka je, kana ɗarɗar da shakka, zuciyarka ba ta gama gamsuwa akan wannan abun ba, shawara ka bar wannan guri. Na biyu, kasuwanci kake so ka fara da wani, amma wannan bawan Allah kana da shakku da doubting akan mu'amala da shi, zai yi ko ba zai ba, kana da matsala, zuciyarka ta kasa gamsuwa, ta kasa gamsuwa, rabu da shi, je ka ka nemi wanda ka gamsu da shi. Gida ne kake so ka siya, sai ka ga wannan gidan baka gama gamsuwa, bai gama kwanta maka a rai ba, akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, in ma ka siya abin zai zo ya ta damunka, bashi, je ka ka nemi wanda kake so. Haka fili, haka dabba, haka mota, haka dukkanin wani abu da ka sani na duniya, in dai za ka fita zuciyarka a wanke, to ka samu abin da ya kwanta maka a rai, abin da ya nutsar maka, abin da ka samu gamsuwa a ranka, in kai za ka samu abin da kake so. Amma so da dama matsalar mu a yau, mutum baya son wannan abin da yake so zai aikata, wataƙila kuma zai ba da maɗuɗin kuɗi, wataƙila zai kashe abubuwa da yawa ko kuma ya wahala, amma kuma baya so har ransa. To sai kaga in kai wannan abin, idan a addini ne, sai ka zo ka cutar da, misali, baiwar Allah da ka aure ta da ba santa kake ba, kana ta za kai ko ba za kai ba, ko kuma ka gama gamsuwa da tarbiyyansu ba ko makamancin haka, kana ta je ka dawo a zuciya. Dan Allah yaya zaman nan zai kasance? Abu kaɗan ya faru sai ka ɗora akan wancan zargin. Misali, zargi ne kake da cewa wancan mu'amala ce yana da cin dukiya ko cin kuɗi, idan kai mu'amala da shi ba gama gamsuwa da shi ba, kuma ka ɗau maɗuɗin kuɗi ka bashi, sai kuma aka ɗan samu wani ɗan giɓi wanda watakila ba daga gare shi ba ne, ina zargin ka zai tafi? Cewa ya ci kuɗi ko makamancin haka, saboda dama tun asali baka gama gamsuwa da shi ba, ka ce za ka ƙulla wannan mu'amala da shi. Ina fata mun fahimta. Wato shi musulunci yana so ya baka wani ƙa'ida ta ka tafi a miƙe, kanka a ɗage, ba tare da ka samu ƙaiƙayi ko damuwa a tattare da kai ba. In abun ya same ka, fala talumanna illa man illa nafsak, ba za ka zargi kowa ba sai kanka. To haka ake so mutum ya kasance. Kuma in ka samu wannan, to da izinin Allah za ga al'amuranka suna tafiya daidai gwargwado yadda kake so. Ma'ana abin da kake so shi ka samu, ka nemi Allah ya tabbatar maka wannan abin da kake so, hankalinka ya nutsu da shi. An gane da kyau? Wataƙila bai zamo 100% ba wannan abin da kake so, saboda alkamalu lillah, kuma al'ihata la takun li ahad. Ka ce ka samu abu 100% zai wahala, kuma kewaye komai da sanin iliminsa wannan sai Allah. To amma idan kaga ka samu wani abu da yawa akan abin da kake so na siffofin wannan, in gida ne, in fili ne, idan kasuwanci ne, kaga ka samu wani adadi mai yawa wanda za ka iya gamsuwa da shi, to wannan shi kenan, Ba a samun abu duka kuma ba a bari a kwashe duka dama, sai kai haƙuri da wancan gajeren ko guntun da ba zai iya tunkuɗe maka abin da wanda ka samu ba. An gane da kyau? Amma watakila sai ka samu 30% ko 20% a cikin 100 akan abin da kake nema. Don Allah ya za ka samu kwanciyar hankali idan ka aikata wannan abin? Ba za ka samu ba. Kuma a shawarance abin da ya fi gare ka shine ka bi shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa ainihin wato Al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Ina fata mun fahimta. To don haka waɗannan abubuwa ne a addinance waɗanda a koda yaushe idan muna kulawa da su lalle za su taimaka mana, kuma za ka ga wani abu idan ya zo ba ka zargin kowa, ba za ka zargi kowa ba sai kanka, saboda ka san me ka je ka aikata. Ina fata muna fahimta. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ma yaribuk ila ma la yaribuk, ma'ana ka bar abin da ke sa ka kokwanto ko shakka ko baka gama gamsuwa da shi ba kake kai komo a kai, nufaci abin da baka da kai komo baka da damuwa a kai. Wannan mun ba da a cikin lamura na duniya kenan. A cikin lamura na addini akwai wanda abin da in kayi zai iya shafar maka addininka. Mun faɗa aure zai iya shiga ciki, mun faɗa wani nau'in kasuwanci zai iya shiga ciki wanda za ka iya cutar al'umma a ciki, wataƙila na al'amura na duniya yau da gobe. Shi ma wannan hadisin zai maka aiki ƙwarai da gaske. A mota ce kake so za ka canza, wasu su ta cewa ka cika tsarfa, ka cika, a wataƙila ba taimaka ba ne. To kana da gaskiya, kana da test, kana da abin da kake so. Idan ka samu ba abin da kake so ba, to wallahi sai ka canza gobe. An gane da kyau? In dai ka samu abin da, ko kuma waya, akwai irin wayar da kake so za ta yi maka aiki, idan baka same ta ba gobe sai ka sai da wannan ka nemi waccan. Da ma ya ribuk ila ma la ya ribuk. Haka a tufafi, wani akwai nau'in tufafin da yake so, in bai same shi ba ba zai iya haƙuri ba sai ya same shi, ko ba daɗe ko ba jima. An gane da kyau? To matuƙar dai mutum yana da shi kuma ga abin da yake so, to wannan shawarar karan kanka shine ka gabatar da abin da kai kake so ba wani yake so maka ba. So da dama wasu suna rubtawa a cikin wannan babin, wani sai ya sauka daga kan shi ya san har ga Allah ga abin da yake so, ga abin da ya daɗe yana mafarki, to amma kuma saboda wani abokinsa ko matarsa ko wani sai ya masa tasiri, a kada kai wannan, yi wancan. Shi kuma wancan ɗin shi ba tunaninsa ne wancan. An gane da kyau? Kai kuma ba tunaninka ba ne. Kai ga kalan da kake so a kaya ko mota ko kasuwanci, shi kuma ga kalan da yake so a kaza da kaza. Kuma a shawarar da ya bayar ba shawara ba ce watakila da idan ba a bi ta ba za a faɗi, ba abu ba ne aka gina shi akan experience misali. Amma idan abu ne da aka gina misali shawara a kasuwance, in kai kasuwancin nan zaka faɗi ko zaka ci riba ko zaka yi kaza, to wannan sai ka auna ka ga wayewarsa da kasuwanci da ƙarfin abin da ya baka, sai ka ɗauki abin da yake na daidai. An gane da kyau? Amma a ɓangaren ra'ayi da gamsuwa da kwanciyar hankali, ko da shi ɗin ya baka shawara daga ƙarshe ka ga baka gamsu da ita ba, dawo ka butaka. Ina fata mun fahimta. Da ma ya ribuk ila ma la ya ribuk. Saboda ƙarshe idan aka samu matsala cikin kasuwancin nan, wa za a yi blaming? Kai ko shi? Shi za ka je kai ta zarga, ya za maka a kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ina fata mun fahimta. A nan nake so na ɗanyi wata tunatarwa ɓangare na zamantakewa da abokantaka da waɗanda suke ashabu shura, ma'ana ba da shawarwari da makamancin haka. Wani saboda kuna tare da shi, abokinka ne ko kuma gaba yake da kai, yayanka ne ko mahaifi ma watakila ko wani makamancin haka. Idan abokai ne, wani daga zarar ya baka shawara baka ɗauki wannan shawarar ba, sai abin ya zama kuma gaba ko faɗa. Musamman idan ka je ka aikata abin da kai kake ganin shine maslaha a tare da kai, to sai wani ya ƙoƙarin fatan kada ka samu ma abin da kake so da ka je ka nema. Ina fata mun fahimta. Ya baka shawara akan kada ka sai wannan mota ko kada ka sai wannan gida, kai kuma har ga Allah abin da bukatunka suke buƙata shine ka sai wannan fili ko gida ko motan nan ko kaza.
Amma shi sai ya ce kada ka siya saboda dalilai kaza kaza, kai kuma ka ce zan siya saboda dalilai kaza kaza, kuma a zahiri kaga kai dalilanka sun fi nasa. Idan ka ɗauki nasa za ka cutu. Ina fata fahimta, ba za ka gamsu ba. To a irin wannan situation ɗin, idan ka ɗauki nasa kuma aka samu matsala, in mota ce ta je ta zo da matsala, wa za ka zarga? Shi ne. In gida ne ya zamo akwai matsala, wa za ka zarga? Shi ne. In kasuwanci ne, wa za ka zarga? Shi. To amma idan kai ma ka gamsar da dalilanka da hujjojin da ka gamsu da shi, sai ka ce ka gode da shawarwarin da ya baka, amma bari ka gwada taka da ka aiwatar. Da ka gwada, dan Allah idan ka samu matsala, wa za ka zarga? Kanka za ka zarga. Kuma daga yadda ka samu matsala, shikenan, min akhta'ina na ta'allam, ai daga kurakuranmu muke koya, sai ka canza wata hanya. Ba a sarin mumini a rami sau biyu. Tunda ka gwada nan takan ba ta yi ba, sai ka yafo tashin. Ina fata mun fahimta. To da muna gane waɗannan, da an samu ƙarancin rigingimu da yanayin yadda ba a jituwa ga wasu waɗanda ake a tare. Wani daga zarar ya baka auren ga wacce zaka aura, baka yadda ba, kun ɓata kenan. Ga gidan da zaka siya, baka siya ba, kun ɓata kenan. Ga abin da zaka yi. Shin ita wannan shawara mulzima ce? Ba mulzima ba ce. In aka ce mulzima, idan aka ba da shawara, shin shawarar da aka bayar wajibi ne aiki da ita? Ba wajibi ba ne. Ijtihadinsa ne baka shawara, shi ma ijtihadi yana so ya ga menene ne daidai. Ina fatan fahimta. To bai kamata a ce wannan abu shi yake kawo baraka a tsakanin wasu matafiya, wasu abokai, wasu aminan juna da kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Da yawa ɗin wasu a harkar kasuwanci ne, ko a harkar ɗalibta, ko a harkar nema ko kaza, wannan abu yana daga cikin abin da ke sa su raba gari da wasu. Sai su ce ai na ba shi shawara, na ba shawara, baya jin shawara. A'a, me kai naka isarwa, ɗauka kuma ya danganta. Idan ya ɗauka fa bihi wa ni'ma, kuma kai ma ɗaukan da ya ba 100% kake in ya ba za a kai ga gaci ba, gwaji ne. Idan ya gwada tasa bata ci ba, ya zo ya neme ka nan gaba, sai ka bashi. Addinin nasiha, kuma duk lokacin da ya zo neman nasiha kai masa, ba za ka ce bayan jiya ne masa ya je bai amfani. A kai umarni nawa annabi ya maka baka aiki da shi ba. An gane da kyau? To bai kamata mu dinga ɗaukan waɗannan su ne ma'aunin wala'inmu ko kuma rabuwa ga 'yan uwa idan ana tare ba. Da ma ya ribuk ila ma la ya ribuk, mu ɗauke shi a matsayin hadisi ne na asali wajen gamsuwa da cire kokwanto da nufatar abin da mutum yake so ya nufata ya iƙdami a kansa. Ina fata mun fahimta. To wannan zai taimaka, Allah ya ganar da mu. A malam ya ce famin fawaidi hadal hadith, yana daga cikin fa'idodin wannan hadisi, ma dalla alaihi lafzu man taraka al-insana lil ashya allati yartabu fiha ila al ashya allati la yartabu fiha. Ma'ana ma dalla alaihi lafz, daga cikin abin da za mu fa'idanta na wannan hadisin shine abin da wannan lafazi ya yi nuni a kansa, min tarkil insan, ba man ba, min tarkil insan, ta yadda mutum ya bar abu lil ashiya, ma'ana ya bar wasu abubuwa allati yartabu fiha, wanda yake da kokonto da shakka, abun lam yatabawwar. An gane? Yani alfikra lam tatabalwar, lam tatabawwarat ba'd, bata fito fili ba. To ya fita abinda ya bashi, ya nufaci abinda fikirarsa abin ya fito fili. An gane? Ilal ashiya allati la yartabu fiha. Sannan na biyu, annal insana ma'murun bi ijtinabi ma yad'u ila al-qalaq. Annal insan, lalle shi mutum, ma'mur, ana umartarsa ko an umarce shi, bi ijtinabi ma yad'u ila al-qalaqi, ya nisanci abin da zai kai shi zuwa ga damuwa, zuwa ga rashin samun nutsuwa, ittirabi da muka faɗa a baya, ko jujjuyawar lamari can. A ka yi abin da kake da gamsuwa da kwanciyar hankali. An gane da kyau? Na san mutumin da har yau in ya sai guri ba shi da ra'ayin kansa, har yau ya kasa samun nutsuwa da unguwa da yake so ya zauna ya gina. Allah kuma ya masa wadata. Yau in ya sai wancan, ya bi shawarar abokai ne, sai ya je kuma sai ya ga bai gamsu ba, sai ya siyar, sai ya tashi ya ƙara lulukawa can, sai ya ƙara siyarwa. Da ma ya ribu ka ila ma la ya ribu. In ka bi ta shawarar wasu, to za ka yi ta zamowa yani Kana can kana can, amma ka samu nutsuwa guri guda, to sai ka ga Allah ya maka albarka a ciki. Allah ya ganar da mu. Mu je hadisi na gaba ko? Hadisi na 12. Hadisi zai mana magana akan tarku ma la ya'nik. Mala yana daga cikin gamewar addinin musulunci, cikar kyawun musuluncin mutum, kamar abin da ba ruwanka. Shishigi da iya yi da tsuguyani, wannan ba a san al'ummar annabi ba. An gane da kyau? Ba a san al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka ba. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil wama unzila ilaykum min rabbikum wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Shishigi da kafirci. To bari mu ji hadisin sai mu shiga sharhi. An Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. Wannan hadisi ne na Abu Hurairah radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, bismillah. Min husni islamil mar, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da bai shafe shi ba, ya bar abin da ba ruwansa. To amma wajen abin da ba ruwan nan nasa, me ake nufi? Ka ga mutum yana baɗala, yana ba daidai ba, kai masa wa'azi, aka ce kai akar makalla, an ce ba kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa. Haka ake nufi? Ba za ka yi umarni da kyakkyawa da hani da munkari ba? Ka ga mutum yana buƙatar nasiha, ka ce kuma min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi, ba za ka yi masa nasiha ba? Haka ake nufi? A'a, ga bayanin nan. Qala al-imam an-nawawi: qawluhu sallallahu alaihi wa sallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, ay ma la yahummuhu min amri ad-din wad-dunya min al-af'ali wal aqwali. وقال صلى الله عليه وسلم لأبي ذر حين سأله عن صحف إبراهيم قال: كانت أمثالا. إزوا قرشي. Imam Nawawi yake cewa daidai wannan gabar, min husni islamil mar'i, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ni, ya bar abin da ba ruwansa, bai shafe shi ba. Ai abin da ake nufi ma la yahummuhu min amri din, abin da shi wannan abin bai shafe shi ba cikin al'amarin addini da na duniya, min al-af'ali, na ayyuka, wal aqwali, da kuma zantuttuka. An gane da kyau? Ina fatan muna fahimta. To a daidai nan gurin, me ake nufi da abin da bai shafi mutum ba? Me ake nufi da shi? Akwai wanda ya fahimci me ake nufi da abin da bai shafi mutum ba cikin al'amarin addini da na duniya? Kamar me? Na ba da misali, kaga wane yana ba daidai ba, abin da yake ya saba ma Allah da manzan Allah, to sai ka ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Haka ake nufi? A'a. In ka ce haka ake nufi, to ai ya saba wa waɗancan nusus ɗin da suka zo ake magana wajibcin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. In dai ana ga ana munkari, to dole ne a inkarin munkarin nan ta ɗayan abu uku: ko dai da hannu a hana ta ƙarfin tuwo, ko kuma ta harshe, ko a ƙyamaci abin a zuciya, mafi raunin imani. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. To ba haka ake nufi ba. Ko kuma kaga wata ta yi shigar banza, kuma kana da iko da za ka yi bayani ka ce ba daidai ba ne, sai ka ce baya daga cikin kyawun musuluncin mutum, daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa, ka ƙyale kowa da kowa, la yadurrukum man dalla idza tadaytum. A'a, ba zo wannan jallin ba. Ina fata mun fahimta. Abin da ake nufi shine mutum ne ya sa gaba wajen neman ilimi, ya sa gaba wajen neman karatu, ya sa gaba wajen neman aljannarsa, kuma a zahiri bai saba ma Allah da manzansa ba. Kai kuma ka zo kake ta ƙoƙarin bin diddiginsa sai ka gano wani kure nasa. Me sha'aninka a cikin wannan lamarin?
Ana fahimta da kyau? Ka dinga tatabbu'in me yake aikatawa, me yake kaza, me yake kaza. Mutum ne zahiruhu salah, a zahirinsa akwai aminci da nagarta a tattare da shi. Ya fito da safe ya tafi makaranta, a zahiri inda aka ɗauka ya tafi gurin ɗaukan karatu da kaza. Kai kuma ka ce wannan mutumin sai na ga kwan ina yake zuwa da kaza. Na farko kai ba jami'in tsaro ba, ba a buƙaci hakan ba, kai haka kawai ɗan zaman majalisa. Ka harɗe ba zuwa sana'a, ba zuwa abin nan, ka sa wancan ido ka ga ina yake zuwa, ina yake, me ya shafe ka. To irin wannan ne min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. An gane da kyau? Abin da yake a zahiri ba sabo ba ne yake aikatawa, ja bakinka kai shiru, ka kiyaye ya kuɓuta daga sharrinka, daga sharrin harshenka. Ina fata mun fahimta. Kai ma sai ya zama ka kuɓuta. A bawan Allah ne kaga yayi sabon gida, yayi sabuwar mota, yayi sabon abu kaza, sai kake tabun kwakwafi, sai kaga a ina wannan abun ya samu. Ko kuma yadda matasa suke ta fashe masa, ko kai ba mahaifinsa ba, kai ba wani jami'in tsaro ba, sai ka bi kwakwafin yadda ta fashe, to kanka za ta dawo. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ka bari idan wani abu ya hada na ai bincike sai kai bincike. Misali ya zo neman aure wajenku, to wannan kaga yana da kyau a bincika a ga mai sana'arsa, ta ina yake ci, yake sha, yake kaza, yake abin nan. Amma babu ɗaya, babu dangin iya, babu na baba, sai san shiga shara ba shanu, sai san faɗi ba a tambaye ka ba, sai san shiga abin da mutum ba saba ma Allah da manzon Allah yayi ba a addinance, ko kuma a neman duniya, neman lahiran, neman abin yau da gobe. Amma mutum yana nan sa ido, an gane da kyau, babu gaira babu dalili, to wannan ba daidai ba ne. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ina fatan fahimta. Malam ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam li Abi Dharr, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abu Dharr hina sa'alahu an suhufi Ibrahima, lokacin da ya tambaye shi cikin suhuf Ibrahim. Wannan hadisi ne dogo da aka ciro wannan abin nan daga ciki, ya zo cikin Ibn Hibban ya fitar shi cikin hadisinsa, haka Abu Nu'aym al-Asfahani ko al-Asbahani ya fitar da cikin Hilya, haka Imamu At-Tabari cikin ainihin wato Tarihul Umam wal Muluk ya fitar da wannan ainihin wato hadith. Abu Dharr a cikin dogon hadisin yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam an suhufi Ibrahim. Ba Allah ya ce suhufi Ibrahim wa Musa ba? To sai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan suhuf da aka ba Annabi Musa da Annabi Ibrahim. To sai fara tambayarsa dangane da suhuf na Annabi Ibrahim. Qala, sai Annabi ya ce kanat amthalan, wannan suhuf din dukkansu sun kasance amthal ne kullaha. An gane? Kulluha za ta zama ko kullaha? Na'am. Kanat amthalan kullaha ko kulluha? Ɗaliban larabci sai ta zama kulluha, saboda shi kullun yana koma akan amthalu ɗin ne. An gane? Tana koma akan wannan suhuf ɗin ne. Ai kanati suhufu amthalan, to ba zai zama ka ce kullaha. Litarudda anni da'watal mazlum fa inni la arudduha walau kanat min kafirin wa kana fihi, zuwa ƙarshe. To daga cikin abin da ta ƙunsa, ayyuha as-sultanul magrur, ya kai wannan shugaba ko sarki wanda yake mai rudu, ya rudu da kansa, inni lam ab'athka, ni ban aiko ka ba, litajma al-amwal, litajma' al-amwal, dan ka litajma' al-amwal, dan ka ainihin wato tattara dukiya, ko na dan ka tattara me dukiya, ba'daha ala ba'din, sashen ta zuwa me, zuwa sashe. Kawai kai ka ce ka zo ne domin karɓar tattara kuɗi da dukiya, a'a, walakin ba'attuka, sai dai na aiko ka ne litarudda anni da'watal mazlum, domin a ba da litarudda anni da'watal mazlumi fa inni la arudduha walau kanat min kafirin. Ma'ana yake cewa litarudda anni da'watal mazlumi, sai dai dan ka ainihin wato mayar da Addu'ar wanda yake mazlumi aka zalunce shi, fa inni la arudduha, saboda ni ba na mayar da addu'ar wanda aka zalunta. An fahimta da kyau? Ma'ana in dai an tambayi Allah wanda aka zalunta, to shi Allah baya mayar da addu'ar wanda aka zalunta, sai an yi masa me kenan? Sai an amsa. To daga ciki dai wa kana fihi alal aqili ma lam yakun magluban ala aqlihi, ma'ana mutum mai hankali matuƙar ba a rinjaye wannan hankalin, ma'ana bai zamo mara hankali ba kenan, an yakuna lahu arba'u sa'atin, ga dukkanin mutum mai hankali ya zamo yana da lokuta guda huɗu. Wannan a cikin Suhuf Ibrahim haka suka zo, kamar yadda ya zo cikin wannan masadir ɗin da muka ambata. Na farko akwai sa'atun yunaji fiha rabbahu. Akwai lokacin da zaka keɓance a matsayinka na mai hankali bawa, kana munajati, kana ganawa da Ubangijinka. Ɗaya kenan. Wa sa'atun, mutum kuma ya samu wani lokaci ya tafakkaru fi sun'illahi ta'ala, yana tintintini dangane da halittu na Allah Maɗaukakin sarki. Ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli taurari, ka kalli wata, ka kalli rana, ga mu a dare. Jujjuyawar wannan lamarin haka kawai suke, ko akwai mudabbirul umuri ɗin nan? Akwai wanda yake jujjuya waɗannan al'amura ɗin? Wallahi akwai, shine Allah Maɗaukakin sarki. Ka dinga tintintini har ka shiga ƙarƙashin waccan ayar, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. To kaga kenan ashe wannan yayi daidai da abin da ya zo, abin nan da ya zo cikin suhuf na Ibrahim yayi daidai da abin da ya zo cikin me? Cikin Alqur'ani. Gashi ƙarshen Ali Imran, wanda wannan shi ma magana ce akan alal aqil, mutum mai hankali. Ya salam. Kuma ita ma a can ayar Ali Imran a tadhilin rufe ayan, inna fi dhalika la ayat, a menene? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin liman li ulil albab. Mutane masu kaifin hankula. Kenan duk mai kaifin hankali ya kiyaye waɗannan lokuta guda huɗu. Rashin kiyaye su akwai tawayar hankali, duk hankalin da kake da shi kuwa. An gane da kyau? Lokaci na farko, lokacin da zaka samar wajen munajati, ganawa da Allah Maɗaukakin sarki, ka gabatar masa da bukatunka, kai kuka, ka nemi gafara, ka yi zunubi, ka saba masa, ka gana da Allah. Musamman lokacin da zaka samu wata gurfa ce muglaka, ba ina nufin ka je ka kulla kanka, a in ma kai hakan kai ka san yadda za ka yi, ma'ana ka zamo daga kai sai Allah Maɗaukakin sarki. Mafi kusancin inda bawa ya fi samun damar munajati da Allah wa huwa sajid, lokacin yana sujjada, ka gaya ma Allah bukatunka, ka nemi gafarar abin da ka aikata. Duk mai hankali dole wannan. Na biyu, duk mai hankali yana da buƙatar ya dinga tintintini akan waɗannan al'amura sun'illahi subhanahu wa ta'ala, halittu na Allah Maɗaukakin sarki, musamman mu da muka zo a wannan lokaci, lokaci mai cike da abubuwa na technology, cike da abubuwa na ban mamaki, wanda a da ba a san menene jirgin sama ba, a da ba a san mecece mota ba, a da ba a san mecece waya ba, a da ba a san abubuwa da dama da a yanzu aka same su ba. Idan ka ce a baya akwai wasu abubuwa da za su tunkuɗa su su yi imani, to su ma fa mu ma a yau akwai abubuwan da ya wajaba su tunkuɗa mu imani da Allah wanda babu su a baya. An gane da kyau? Ina fata mun fahimta. A da idan an saukar da Qur'ani an ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. A ce a dare ɗaya an yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa wannan Baitul Maqdis yankin Sham. Idan a da abin ya girmama, lokacin ba san jirgin sama ba, ba su san abu mafi saurin da zai tashi daga can zuwa can ba.
A sa'a kaza ya gudun kilomita kaza. Idan a da ba su sani ba, a yanzu baka isa ka ƙaryata abubuwa irin haka ba. Ina fata an fahimta. Waɗannan abubuwan fa wallahi ba haka kawai suke zuwa sudufan ba. Yanzu waya ce za ka tashi ka danna lambobi daga nan insha Allahu, idan a tafiyar jirgi ne sai an yi tafiya kwana 2 misali. Ka san ko duk tafiyar da jirgi zai ta kwana 2 ba ƙaramin nisa ba ne. Wata sai an yi tafiyar sa'o'i 17, wata sha kaza, wata sha kaza. Amma insha Allahu shi yanzu da yake tafiyan nan a sama, yayin da ni yanzu zan ɗaga waya na kirawo, sai na fi shi samun na can a ƙasar China misali. Shi kuma da yake sararin samaniya, sai na riga shi isar da wani saƙo da wancan mutumin gabanin shi ya je jiki da jiki. Ba sani ba ko an fahimta. Saurin isar da saƙo ta hanyar in isar ta waya, mu gama duk abin da za mu misali, duk an san abin, ina ƙara fito mana da su fili ne, mu san su a matsayin ni'ima ce. Wallahi muna buƙatar wani haɗaka ne da wani kamfani a ƙasar China misali. Ba ni'ima ba ce da Allah ya bamu? A da ba hadisi ɗaya idan za ka nemi ingancinsa ko ilimi a kansa, malam mutum ne zai tashi daga Madina ya karaɗa wannan ya tafi. Ka duba daga Makka zuwa Madina sa'o'i nawa ne, banda yanzu an yi wannan jirgi, ko a mota ne awa nawa ne. To a da fa ba mota ba jirgin nan sama ko na ƙasa, malam ƙafa ce ko jaki ko doki ko kuma rakumi, haka aka yi ta fafatawa. Kuma idan an je rubutu ne da za a rubuta, babu kwamfuta, rubutu ne za a naɗe, babu abin da zai maka photocopy, babu abin da malam duk haka aka killace mana wannan addinin fa. Amma a yau waya za ka ga yau an ɗura mata ƙur'ani a kai, an ɗura mata Sahih Bukhari, an zuba mata littattafa da adadinsu idan za a fito da su masallacin nan wallahi ba zai iya ɗaukan su ba. Amma ka gan su na a waya, a abin da bai kai hannunka ba. Kuma wallahi duk inda ka buɗe ka shiga za ka gani abin da ke can ba za ka ƙasa ka same shi a nan ba. Ashe wannan ba ni'ima ba ce ta Allah? Ashe wannan wani hanzari muke so mu ba wa Allah akan ba za mu ilimi ba, a ce ba za mu bauta masa ba? Kuma fa wallahi mu sani duk wasu at-taqniyatul haditha, ma'ana wasu technology na zamani, duk inda fa Allah bai so ba, menene isa amfani? Kun fa kun ce kawai. To Allah ne ya yarje mana, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah zai halicci abinda ma su na bayan ba su sani ba, kuma mu ma wa yakhluqu ma, wato Qur'ani malam ya gama bayani. In za mu duba i'jazi na ta'birin wannan da aka zo, Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah ya lissafa waɗannan abubuwan. Al khayl, me al khayl? Ba doki ba. Wal khayla wal hamir, da kuma me? Jaki. Wal khayla wal hamira litarkabuha. Allah ya muku su ne. Wannan lamun ɗin akwai magana a kanta, amma mu ɗauke ta don ku hau kuma ku yi ado. Wa ya khuluqu ma la ta'lamun. Allah zai halicci abin da ma ba ku sani ba, su na baya lokacin da Qur'ani yake sauka. An fahimta da kyau? Yau Allah sai ya halittar mana manya-manyan ababen hawa, keke, mashin, mota mai amfani da mai na man fetur, mai amfani da sola, mai amfani da wutar lantarki, mai amfani da kaza da kaza. Duk da ba su san wannan ba. To shine sirrin da yake cikin ma la ta'lamun. To mu ma a yau Qur'ani gagara ba ɗau ya kalubalanci na baya. Allah ya ce zai halicci abin da ba su sani ba, kuma ya halitta ga su mun gansu a yau. Kuma dai muna karanta Qur'anin, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah zai halicci abin da bai sani ba. An gama kira, an gama halittar, yana nan dai ma la ta'lamun tana aiki. Kawai dai sai dai in ka mutu ko in generation ɗinka ya ƙare. Amma ana nan za a zo wasu abubuwan, wani generation idan ya zo sai ka ga wannan ya ake iya hawansa, ya ake amfani da shi, baka sani ba.
Taka ta ƙare. An gane da kyau? Amma fa da babanmu Annabi Adamu zai zo, kana ɗora shi akan duk wani jet ko duk wani jirgi, malam kallo ɗaya zai masa kawai ya operating ɗinsa ya tashi, kuma ya sauke shi cikin lami lafiya. Saboda me? Wa allama Adam al-asma'a, ai an gama magana. Kwamfuta zai buɗe ta operating ɗinta da komai da abin nan, Allah ya sanar da shi. Waya zai dukkanin abin da zai abin nan, dukkanin wani technology ɗin da a yau yake da ma wanda za a yi nan gaba, Annabi Adam Allah me ya sanar da shi. Ɗaya daga cikin rawoyin malaman tafsiri, ina fata an fahimta. To abu na biyu kenan. Ma'ana wannan a matsayinka na mai hankali ka dinga sanin fa wallahi ni'ima ce ya bawan Allah, me kai ka gode wa Allah akan wannan ni'ima. Sannan abu na biyu, za mu iya karewa ko na kun daga mun lokaci ko ne? To idan muka ci gaba za mu ja lokaci da yawa, tunda kuma kun ga yanzu muka fara hadisin ko yanzu muka fara yin sharhi din. To abin da nake gani, mu yi haƙuri mu kwana a nan, idan muka dawo wani satin sai mu tashi daga farkon wannan hadisi, sai mu yi ɗauraya sai mu ci gaba insha Allah. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah.